Ya zo, rana ta zo, gobarar daji ta zo ta farwa Amerikawa a jihar California, ta haɗiɗiye gonaki na alkama da masara da menene, ba yadda suka iya. Ga jiragen sama suna watso chemicals daga sama dan a kashe wutar, wutar taki. Haka Allah ya tsaro, sai ta haɗiɗiye yadda Allah ya tsara ta haɗiɗiye. Abinda duk za ta cinye sa ta cinye. Ba technology, technology ta faɗi, babu wata kimiyya, ba fasaha. Tau'an aukar hanke, dole su yi zugum su zurawa sarautar Allah ido. Yan kwana-kwana, yan kashe gobara sun gaji, jiragen sama sun gaji, na kasan sun gaji, waye ya gaji, haka Allah ya tsaro, babu yadda suka iya. Tau'an aukar hankali. To kaga mummuni shi mika wuyansa bisa ga zabi, ya yadda da Allah, ya bauta masa, sai samu lada. Kafiri kuma ya mika wuya dan an fi ƙarfin shi, ba dan ya zaba ba. Dole ne gyada ta yi mai in ko ta ki ta sha matsa. Saboda haka ya mika wuya dole, babu yadda iya, ko babu lada. To kaga lalle.
Duk an faɗa a duniya, amma waɗanda suke ɗaure musu gindi masu ƙarfin duniyar Amerika da ƙasashen Turai sun tsaya suna goyon bayan su, su ci gaba da abin da suke yi, kai ka ce ba abin da yake faruwa a duniya. Har ya zamanto ma abin da suke yi a Gaza ya zamanto waƙa, ya zamanto ma wato ma an gaji da jinsa. Kuma kullum a cikin kashe yara da manya suke da mata. To wannan barnar da suke yi, ga inzari nan na Allah, wa in uttum udna. To sannan Allah ya ce waja'alna jahannama lil kafirina hasira. A duniya ne Allah ya ce wa in uttum udna, kamar yanda yayi tare da Nebuchadnezzar, tare da Romawa Titus. To idan suka sake komawa ya zuwa ga ukuba, Allah zai musu a nan duniya. To sannan kuma ya ce mun sanya jahannama ta zamanto matattara ga kafir.
Ke kan faruwa har yanzu da ake ta maganar gobarar daji da take cin ƙasa Amurka sakamakon California ɗin nan, sakamakon wuta da kuma menene ake cewa iska ko wanda ya zo ya ci garin gaba ɗaya, kuma gashi yana kan ci ma ana ta ƙoƙarin kashewa, gashi har yanzu ba a iya kashewa ba. Duk matakin da suka ɗauka ya ƙi aiki. To ka san wannan daga Allah ne. Domin idan matsala irin wannan ta taso, na farko an kasa gane me sababinta, ya aka yi ma abin ya faru. Na biyu kuma duk matakan da aka ɗauka don a kare abin kar ya ci gaba ya ƙi aiki. Na biyu kuma akwai yiwuwar girgizan ƙasa kuma bayanta, kuma an ce an fara. To kaga wannan me ya kawo shi? Zaluncin da suke yi wa wasu ƙasashe ne. Tun daga duniya su dama za su ga sakamakonsu. Yanzu ka duba abin da suka yi mutanen mu a Gaza, abin da suka yi a Falastinu, ina ne ka duba sai da suka ce za su shafe yankin gaba ɗaya daga map. Yanzu ga wutan yana ƙoƙarin shafe yankin wannan California daga map, sakamakon abin da suka yi na zalunci. Wani yana cewa to ai ba Amerika ta yi ba, Isra'ila ta yi. Na ce yau da Amerika za ta dakatar da kai makamai Isra'ila, sha sati 2 ya yi yawa an shafa Isra'ila. Wala sati 2 ya yawa wayannan mutanen sai sun shafe su. To amma makaman da ake bata da support duk duniya ba su support. Ta Amerika cewa ta yi Isra'ila tana da haƙƙin kare kanta. To wani ya ce wai duk wanda ya ce wannan gobara daga Allah ne, to ƙarya yake yi. Ba wannan na aiko ina bala'i na faruwa. Ita bala'i kala biyu ne. Akwai bala'in da in ya faru wani ya ce to ai ga Saudiya ma ana ta ambaliyar ruwa. To dama Saudiya dama za ta iya tsira da ita ma. Tunda in Allah ya tashi hukunta duniya dama zai ware ne. Ai Allah cewa ya wala wattaqu fitnatan la tusibanna alladhina zalamu minkum khassa. Allah bai bambance ba. Yace ku in Allah ya ga dama fitinan nan ma sai ta shiga inda ma baka yi tsammani ba. Wanda ma bai je bai gani ba sai ya fada. Yanzu misali a America kowa ne ya yarda da abin da ake na zalunci. To amma yanzu ba gashi ya shafi kowa ba saboda wasu sun je sun jawo. Ba kowa ba ne. Akwai wanda suna protest, suna nuna kin yardansu, suna nuna rashin jin daɗin su kan wannan abu. Akwai sojan da ya ƙona kanshi, ya yi wannan nashi, ya ƙona kanshi, kowa ya ga wannan a media. Saboda depression da ya kama shi kan abin da ake wa mutane, ya sa wuta ya ƙona kanshi har lahira ya mutu. Kaga a cikin su kaga akwai wanda ba su yarda da abin da ake yi ba. Wani ya ce to ita Saudiya kuma da ya faru zai mace sakamakon su kuma shiru da suka yi ne ana ta kashe mutane ba matakin da aka ɗauka. Su kuma sai Allah ya jarabce su ta nan, ko ba haka ba? Aka ba inda Allah zai bari, ba ruwan Allah. Ko a Saudiya kake ko a ina kake zai iya jehowa. Ce shi Saudiyan ba a saba Allah ne ana yi.
In ana saba Allah, to kaga jarabawa za ta yawa fada wajen. Amma dai kai dai ka san wannan fitina da ta faru ƙarya ne kace ba alhakin mutanen Gaza ba ne, alhakin su ne wallahi. Kowa ya sani alhakin su ne. Kuma Allah zai ci gaba da ɗaukan mataki kan dukkanin wanda ya ɗagawa kuma ya wuce gona da iri. Saboda Allah baya son zalunci. Wala yarda li ibadihi al-kufr. Allah baya son kuma ai kafirci. Inna Allah la yuzlimu an-nasa miskala dharra. Haka fa Allah ya faɗa, yake cewa in wato inna Allah harrama zulm, ya ce inni haramtu zulma ala nafsi. Yace ni kaina na haramta wa kaina zalunci. Waja'altuhu bainakum, sai ya ce muharrama wala tadhalamu. Yace ni kaina da na halicce ku, na hana wa kaina zalunci, kuma na sanya zalunci tsakaninku haramun. Da haka kar ku zalunci junanku. To ina baka bishara kan cewa duk ƙasar da ta taimaka wajen kashe musulmi, ko kuma tana kallo ana kisan musulmi ta yi shiru, kai wannan kisan ma ba ma maganar musulmi ake ba, ko arna ake ma wannan kisa, Allah ba zai bari ba. Wannan ita ce ka'idar adalcin Ubangiji. Wallahi ko inda ba su da addini ne ake ma wannan kisan, kai ba ma wannan ba, ko dabbobi ake ma wannan kisan, Allah ba zai bari ba. Bari a ce mutanen da aka san cewa mutane ne masu yanci, mutane ne masu addini, a musu wannan kisan. Ba maganar musulmi ake ba, ko ina ba a yarda da zalunci ba. Yanzu misali a ce wata ƙasa ce ta kafirai ake ma irin wannan lugudan wutan, ba musulmin da zai goyi baya. Ina mai tabbata maka ba wani musulmi da zai goyi baya, saboda me ake magana? Humanity ake magana. Don ba musu addinin da ya mutunta dan adam kamar addinin musulunci. Haka kawai ba gairi ba dalili, ko dan wani dalili kawai ka dinga bama baman wuta kanwa wata ƙasa, kana kashe innocent people, mata da yara. Wallahi ba wani mai hankalin da wai zai tunanin ma ya yadda da wannan, bare ya ce an yi daidai. Ko da kuwa wayannan mutanen ba su da addini, bare mutane wanda suke da addini. Haka mu ba mata magana ma musulmai ba ne, dan adam ma bai da babu kuma addini da yadda da wannan. Daga cikin addini Yahudanci har na Kiristanci bai yadda da zalunci irin wannan ba. Haka ba inda zaka samu zalunci irin wannan ka ce ya halatta. In kai Kirista ne, addinin ka bai yadda da wannan ba. In kuma akai ka kawo Bible da ya nuna cewa a kashe mutane haka da matansu da yaransu. In kai bai Yahudi ne, kawo a cikin littafin ku na Yahuda da ya nuna a kashe mutane haka ba ji ba gani, ba tausayi, ba imani. To kaga kenan babu wani addini sai dai kawai san rai. To saboda haka kaga a nan Allah ba zai bari ba, tun a duniya za su fara ganin sakamakon su, kuma kaɗan ma suka gani, su kuma jira su kamu mafi girma daga Ubangiji. Allah ya kiyaye. Na farko akwai mudumin khamrin, wanda ya doge wa shan giya. Duk mutumin da ya zama aikinsa shine marisa. In an ce giya fa ba ina nufin kawai Gulder da Star ɗin nan kawai ba, har wiwi ma in kana sha ba ruwanka Allah da kai. Da irin su taba da wani yake cewa wai shan ta banza, wai barin ta banza, wai ya gaya maka a ciki babu israfi, kuma ba ta ɓata tsarin halittanka, tana bata ko da bata bugarwa. You are younger to die ba, you are bene?
Smokers are liable to die young.
Smokers are liable to die young, haka suke fada. Kuma a jikin kwala kai, wato ni ban taɓa ganin mutumin da yake wanda kwakwalwar shi a gefe guda yake ba. Kuma fa a jikin kwalin aka rubuta yana kallo fa. Kaman ka kalla guba ne ka ce wannan guba in ka sha nan aka sa ga abin da zai affecting. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ni ban taba ganin abin da gashi a sama ga irin affecting da zai maka ba, amma ya zama da cewa kai baka da aiki sai ta'ammuli da shi. Kuma za ga wani fa yana karatu, ya karanta ya gani fa, ya san ma'ana abin da aka faɗa. Kaman guba ne fa a ce man kashe wannan guban nan da kwana 60 za ka yi mutuwa. Guba. Sai ka ce to bari in sha din. Ko kun bayanci abin da kyau? Sannan ni ban gama masu ɗiban zunubi irinsu ba. So zai wahala ka sha baka cutar da wani ba. Ko kun bayyanta? Zai wahala ka sha wani bai cutu ba. Sannan uwa uba mala'ikun da ke ganin ka suna cutuwa. Ina manzo Allah ya ce mala'iku na cutuwa abin da dan adam ke cutuwa da shi. Za ka gane in ka zo mutuwa. Za su rama. Ko haka ba? To duk wani dangi na kayan shaye-shaye mudumin khamrin kenan. Haka kodin ne, duk abin da in ka sha zai bi da kai, ji manzo Allah. Annabi ya ce sunan shi giya.
Da haka ba wai sai an zo an ce maka an ka ji dan ana maginan giya, wasu lissafin su shine irin wannan Gulder da ake sha da irin sista ɗin nan. Ya ce ni ba na shan giya. Wa gaya maka kana shan kodin ka ce baka shan giya? Kana shan shilushu ka ce baka shan giya? Kana shan sukudai, madaran sukudai me yake ci mishi? Kana shan koken? Duk ɗaya kuke, duk layi ɗaya kuke a wajen Allah. Da haka in hukunci ake na musulunci, duk hukunci iri ɗaya za a muku. Bulala 40 ba. To shine magana da ake yi. To duk wanda ya zama aikinsa shine wannan. Kai malam, giya ma malam, ko da ba haramun bace, kai ka san bai dace da rayuwar dan adam ba. Allah bai ta dace da rayuwar dan adam. Sai da Abaka ya ce tun a jahiliya na daina shan giya, tun kafin musulunci ya zo. Saboda da na duba na ga kawai na ga bai dace da rayuwar dan adam ba tun a jahiliya, muka raba hanya da ita. Amma ka zo ka duba wani bakin abin bakin ciki, a jihohin musulmi ake safaran wannan aikin. Jihohinmu na musulmi yanzu duk gashi nan akwai gidajen wa giya, akwai gidajen karuwai. Me dalili? Wanda na farko, ita wannan giyan bata dace da al'adan Bahaushe ba, dan Bahaushe bai san shan giya ba. Kai taba wannan ma a babban zako, Bahaushe zai sha shi sai ya tafi inda ba san shi ba. Sannan duk wanda ya gani wanda ya san shi baya da ya sha a gabansa, sai in ya feƙi ya zama ɗan iska. Ko kun bayyanta? So amma yanzu ba gashi na a jihohin musulmi ba, ga su na ƙasashen Larabawa. Wannan dai giya da Annabi ya ce ga ta nan, ita ce uwar laifi, ummul khaba'ith. Annabi ya ce babu uwar laifi kaman giya, domin duk ita take sa duk wata fasadi awa a doron ƙasa. To gashi nan har tashi wa gabanin naku ɗaiɗai ne wanda ba sa sha. Da aka sai gazo an zo an yi budget na hauka, an kwashe kuɗaɗen ku. Duk me sharrin ƙwaya ce. Wanda ya sha wannan, Annabi ya ce ku gaya mai ya raba hanya da aljanna. Na biyu, wa akilun riba, da kuma mai cin riba. In dai har kana cin riba, to ka sani ba ka ba ni'imar aljanna, in ji manzon Allah. Kuma wannan cin riban ba ga ta nan ta zama ruwan dare ba. Manzala ya ce yana da kofofi guda 70. Annabi ya ce mafi kankantanta da ka aikata ta goma ka zina da mahaifiyarka. Ka duba sharrin riba mala, ka duba hatsarin riba da Allah ya faɗa, ce innal ladhina ya'kuluna riba, sai ce la yaqumuna illa kama yaqumu alladhi yatakhabbathu ash-shaytanu min al-mas. Allah ce masu cin riba ko inda za ku gansu gaban Allah in an tashe su, Allah ce ba sa tashi face kaman yadda shaidanu ne suka make mutane. Ya kake ganin mai aljanu in ta an aljanu sun bige ta, ba birgima take ba, kai ta tuma. Allah ya ce to haka za ka ga masu cin riba gaban Allah a ranar kiyama. So amma ka kalli riba yadda aka mayar da ita a yau, an mai da shi very simple abu wanda sharrinta ya fi sharrin zina fa. Ɗaya ne daga cikin laifuka za ka ɗauka ka kwatanta shi da riba a yau, amma ka gaya min kasuwannin da ba a cin riba yanzu. Babu. Shi yasa gashi na Allah yana ta jiho mana bala'in gobara, walahum azabu jahannama walahum azabul hariq, saboda cin riban da muke yi. Kuma shi cin riban nan nau'i ne na zaluntan al'umma. Don sai mutum ya zo ya ce maka ka bani bashin naira 10,000 ko 30,000 ko 50,000 ko 100,000, zan je in noma, idan na yi noman zan dawo maka da naira 100,000 da buhun masara uku. Ni an sha kira na ana mun wannan tambaya, ana cewa wai halal ne ko wai tsarin da su suke kenan. Yanzu kaga wannan buhun masaran guda uku, to sunan shi riba. In ba dalilin da zai sa ka bani rancen 100,000 sannan kuma in da maka da 100,000 ka da kuma buhun masara guda uku. Akan wani dalili? Ba dalili. A ba dalili. Wannan ɗoriyan masaran, buhun masara guda uku, to ta zama riba. Ko kuma ana baka bashi naira 10,000, idan yaushe za a kawo? Next week, ranar Juma'a. So idan ya wuce Juma'a 10,000 za ta koma 11. In ka ƙara kwana ɗaya za ta koma 12. In ka ƙara kwana uku za ta koma 13. Duk abin da ya ƙaru a sama sunan shi suhut. Kwanaki nan wani ya zo ya tambaye ni, ya ce wani yana bin bashi, yana bin wani mutum wai bashi ₦5,000. Ko kawai sai mutum ya zo mishi kyautan 3,000. To suna me wannan? To shi kun bayanci abin da kyau? Kaga idan kana bin mutum bashi, malamai suka ce hatta gidan shi ma kaka ci abincin gidan shi, dan ka ci sunan shi riba abincin. Haka suka faɗa. Saboda idan ka ci abincin za ka tambaye shi bashin? Eh, yanzu dan Allah, yanzu wancan da aka bashi 3,000 zai tambayi 5,000 din shi? Sai ce to yanzu mala ya zai? Na ce ka je ka ce mishi ya ciko maka 2,000 a matsayin bashi, kaga 5,000 ɗinka kenan, kai baka son kyauta. Ko kuma ka tambaye shi me yake nufi, in ya gama jawabi sai ka hau kai ma naka. Duk gashi nan kuɗin har wani abu a garin nan aka zo da ta balbali mutanen garin nan, shine wani abu da ake cewa lafo. Duk ta lafe su wallahi. Duk wani mai sana'a sai da ta lafe shi. Kai ni na ga akwai wanda suka sai da abubuwan gado da suke da shi, gadon su suka siya saboda lafan nan, sun ta lafe su. Kawai sai ga mace ta tashi daga gidan mijinta ta fita, ana ba da lafo a wani guri. Ba wanda ta tambayi malamai game da halaccinsa sai da bala'i ya bi su. Kuma duk wanda ta taba sai kaga ta tsiyaci. Saboda dama yamhaqullahu riba wa yurbi sadaqat.